Zo wajen ka ne, ka san cewa mijina ya min saki uku. Shi ne zo ka taimake ni dan Allah dan Annabi ka gyara wannan aure na koma ɗakin mijina, domin a gaskiya ni ina son Alhaji, kuma ba wanda raina ya kwanta da shi irin Alhaji. Ba zan iya zama wani gidan ba in ba na Alhaji ba.
Tur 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 da ke tur. Wa iyadu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitan. La ilaha illallah Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk masifar da ake a ƙasar nan ku kuke janyo mana ita ta hanyar haɗa auren da ya haramta. In na haɗa wannan aure ai zina na haɗa. Miji ya sake ki saki uku. Ya yi lafazi wanda ya ce idan ya aure ki kamar ya auri uwarsa ne.
Kaga wannan kuɗin ma da na kawo, na ga da a kai wa malamin nesa ga na gida, ai gara a kawo maka. In ya so ka gyara wannan aure ka anshi wannan kuɗi. Da arziki a gidan wasu ai gara a gidanku.
Daudar duniya ce, daudar duniya ce.
Sabi, me kace? Dan Allah mu ci abinci tukunna.
Dakata, babu zancen cin abinci.
Sule, Sule, Sule ko da wani a tsakanin ko da wani ba tsakanin ku da Sule ne. Ba abin da bai ce ba nan wai daga cewa tsaya sai ka zo za a ci abinci.
To ba dole ba ne baka ce wani magana.
Ni dama ba wanda zai yi gulma.
Shin ba dole ka faɗa haka ba?
Babu wanda zai gulma da ni banda wannan mai munafikin mai katan kan nan.
Ai ba ku burge ni ba. Kare abokantaka ni so ne a ce kuna ba juna abincin a baki. Sannan na san cewa kuna ƙaunar juna. Aikin banza duk da tsaya duk dai bara ita abokantaka ce ba ciki da kuka fito ba. Aikin banza.
To a aikin ilimin kenan.
In je.
Ga ilimin boko, ga na harabi, kai jahili, me ka sani?
Ko ku dena. Ko ne ko ci abincin kwai. Wala wata ba wasa ne Ba gani a wala
ba. wannan magana ce muke yi ta junan mu ta raha.
Allah.
Me kake nufi
Ya ƙarasa ya ƙarasa.
Malam Gali. Dama ina so ma wani bayani, Malam Gali.
Na jin ka.
Wato, alhamdulillah dai ina so in sanar da kai cewa na dawo da mai ɗaki na mai jidda. Na dawo da ita. Shekaran jiya ma ta tare, ko jiya ne? Jiya ne.
Kwarai, ai mun shaida Alhaji.
Yawa.
Mun shaida.
Yawa. Da jiya na ga kai baka zo ka yi min murna ba, kuma to abin nan kai tafi a wani gaice ba, ina jin baka da labari.
Wa iyazu billahi, la haula wala quwwata illa billahi. Alhaji kai barna, kai shishigi a cikin addini. Wa ya ce ai wannan kwaba Alhaji? Haba Alhaji. Kai fa kai bayani kace idan ka mai da mai ɗakin ka mai jidda, kamar ka tara da munare mai tabani.
Wai mai ɗaki ne fa nace na mayar. To kuma waye ya ce saki ne ne?
To ma shin malam ba sai da ni ɗin nan yasa fa na siyo kosai 100 ba ɗaya, waina 117.
77.
Da 77. Aka sadaka akan abin nan aka mai da auren nan, amma kai zaka zo kai.
Ina riƙe da
Alhaji, batar na bashin ka ba. Wallahi wallahi Alhaji ka kuka da kanka. Kuma wannan abu da kai kana ɗaya daga cikin masu yi wa addini da shari'a zagon kar. Kuma wallahi sai mun tabbatar da wannan abu.
Kai tsaya,
Ko mutum yana so ko baya so.
Tsaya.
Allah
Tsaya da kuma yanzu zancen da nake mai jidda tana gida.
Tana ciki.
Sai ka sa a je ka fito da ita, ko kuma ka shiga da kanka ka fito da ita saboda sanin baki. Ko kuma ka aiko ka je ka sa a mun ka kama ni a yanke mun hukuncin kisa. Na da da matar da na aura bisa ga sadaki.
Allah baka haƙuri Alhaji.
Ni dai wannan can banza.
Allah baka haƙuri.
Na gaya maka wannan abu ya haramta.
To ji mana ka sa a kama na a yankin hukuncin kisa.
Ya isa.
Ka ji ko kuma gida nawa ne.
Ya isa.
Yau ne da ne da sa kowane mai dauda zai zo ban ƙofar gida ba.
Wallahi.
Kowane mutum kuma
Kawai ya tashi ya tafi Alhaji. Kafin ka shiga ma ka ce ya tafi.
Dan kan fito samu wannan.
An gama Alhaji.
Ina jin ka Alhaji, kana bani labari.
Ai wulaƙancin dai ne wato har nauyi ma nake ji. Ni ina ganin gashi Ga yadda muke da shi, wai bai zo ya min murna ba, wadda nake so nake takama da ita mai jidda ta dawo, wai sai mai jidda ka dawo da wannan, to wannan ba mata fa zama ya haramta, ya yi waye wajo ko kuke yi, kuna wane ne, kuna wane ne, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, wai ni da ke ma zaman da.
Alhaji, ai dole Malam Gali ya ce haka. Ka san ko bayan na fita daga gidan nan sau nawa ya aiko gidanmu? Sau uku ya aiko yana so na, nace a gaya mishi san ba na son sa.
Wa?
Malam Gali kuwa.
Ki daina cewa malam, ai sai ma sai ki shiga cikin zunubi. Gali ki fito fili ki fice gali.
Ai zancen kake so. Ran nan ga maka daddare za ni unguwa. Ina cikin tafiya ba sai na ji dan kira ba. Ashe Malam Gali ne yana ta min kira wai in zo in zo in zo. Yau da ba dan na yi da gaske ma saura kaɗan ya taɓa min hannu fa.
Wa?
In zo mu shiga lungu, in zo mu shiga cikin duhu. Nace me za mu yi a cikin duhu? Me ka mai da ni?
Ku shiga sai?
Eh. Yau ko shekaran jiya can ma ai sai da aiko Talatu wurina. Wai ta gaya min cewa kan in kuskura in dawo gidanka shi yana ciki.
To bai isa ba wallahi. Kuma babu shakka sai na ɗau wani mataki a kansa.
Ni dai gaskiya abin da zan gaya maka, in tsawatarwar Malam Gali ka tsawatar masa, in ko ba haka ba wallahi tallahi gaskiya zan bar gidan nan. Ni ka ga na shiga.
Menene labarin gida? Kai. Ba haka ba. Kai mai jidda. Ha. Ai gaskiya mai jidda. Ko don tafiyar nan ai a so mai jidda. Dole ma Malam Gali ya mun hasada. To da mai mutum zai ji?
Me yake tafe da ku?
Sai in ji kai ko ga amin da Allah ina da abubuwa.
Alhajin Allah. Ba wani abu ne yake tafi da ni ba, illa taimako da zo biɗa a wajenka. Alhaji, ba abin da baka sani ba daga dangane da lamarurruka na. Ka riga ka san irin halin da nake ciki na la haula wala quwwata. Sanadiyar ambaliyar ruwa da ta zo ta tafi da amfanin gona ta gaba ɗaya da na shuka, na tahi an bakin wofi. Saboda haka ga mai ɗaki na ta haihu, bani da abin da zan sai ragon da za a yanka ranar sunan nan. Saboda haka na zo Alhaji wajen ka taimaka min daga cikin irin taimakon da kake yi, ni ma a taimaka min a ranta min kuɗin rago in je in sai rago wanda zan yanka a ranar.
Tsaya don Allah. Kai ka yi tunani da kankin kanka. Ana fama da rashin siyan ruwa.
Gaskiya
Gwamnati na kawo famfon. Da kai da matar taka da cikin nata gaba ɗaya da ta haihuwar tata da ragon sunan da fata tara ku kai ku zauna akan waya na kenan. Baka da tunanin komai sai Alhaji Mansur, na san shi ina da alaka da shi, bari in ma matata in ta samu ciki bari in tafi wurinsa ko? To zan taimako ba ba zan taimako ba. He, amma sharaɗi Ba magana bayani, sharaɗi shine ku fara nunawa ƙaramar hukuma ta daina rijiya.
da bayani. Yawwa, ku ce ba kwa so.
Ko gani?
Kawai.
Kuma yanzu ni da ka gani nan, kuɗi waɗannan da kai na ciniki ne. Da gani nan ka gani huhun ma'ahu haka nake.
Kware kuwa.
Saboda haka in abun nan ba wata harka nake ba, harka ta kenan gashi nan, ga kayan nan ma ana da su.
Kware kuwa.
Kayan ga su nan, mi gomin kayan nan. A gan su, a tamfa ce ga su. Ka ɗora ɗan kallama da zai je shi ma ya samu biyu da sisi wanda zai ɗan ci abinci a gidansa babu. Wannan har haɗuwa na yi na siyar. A ganta. Ji ba. A gani? Mafi alkhairi idan ka lamunce, in kuma a tabba zan bayar arabu shi ka je ka san yadda za ka yi, to wannan kuwa.
Yawwa, mai washi yana da mafita. Ko?
To dama ai kana da wanda zai siya, to sai in baka atamfar.
Alhaji, yanzu in ka bani atamfar na Alhaji, ya zan yi da ita ni da nake neman kuɗi da gaggawa?
Kai ku ana cewa da kai sharu kana hura tuwo. Yanzu da ka fahimci abin da nake nufi, in ka karɓi wannan atamfar ka shiga gari ka sani kana haɗuwa in Allah ya taimake ka bai sai ka sayar ba.
Kana karɓa ka zaga a cikin gari kenan.
Cikin gari kuɗin ka hannu.
To shikenan.
Yawwa, dama masu tafiya kasuwannin ƙauye ne.
Ɗauko littafi, ɗauko littafi. Ɗauko littafi.
Inda na ji ka ce ana zaga da atamfofin ba a saiwa.
Yau ka san to sai dai kashin tsiya.
Baka da nasibi ne? Ko kana fidda abin nan?
Ɗauko cikin jerin suna masu bashin gaggawa.
Ai gashi a nan gurin.
Gashi nan, gashi.
Yau gashi.
Nan ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Ba nan aka sa wannan ba? Nan aka sa Idi.
Ƙwarai kuwa shi nan ne.
Nan aka sa Idi da Kabiru mai walda.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Ƙwarai ƙwarai. Ai sai a abin nan.
Makara rubuta, rubuta.
Yawwa.
Rubuta.
Kan
Rubuta. Yawwa. Ai, so, mataimakin mai gari.
Yawwa. Mataimakin mai gari.
Mataimakin mai gari. Yawwa, mataimakin mai gari.
Yawwa.
Mai gari.
Yawwa, eh.
Yawwa.
Ka sa daidai?
Na rubuta.
Ka tabbatar daidai?
Na rubuta.
Ni ka san da yake.
Ai abin Ka san ana takaicewa.
To jimana. Wannan Wannan za mu taimaka maka ne tsakani da Allah.
To Alhaji.
900 take a kasuwa. Amma za mu siya maka 300,000.
300,000 ba? Ayo, ai ta yi.
Da hamsin Da hamsin.
Eh, ta nake da A toshe a rufe ƙofa Alhaji.
350,000. A taimaka, ai taimaka ne mu taimako ne.
Eh? A rufe ƙofa idan ya zaga zai samu.
Da 350 Allah ya ba shi sa'a. Ni buri na taimaka.
Sa hannu a nan.
Mataimakin mai gari sa.
Yawwa, sa hannu a nan ƙasa.
Eh, na masa da zai sa.
Nan.
Yawwa.
Madalla.
To na gode, na gode fa. Na gode, sai a je a zaga.
Sai kuma na bullo.
To madalla, don Allah a kiyaye da ajalin nan.
Ba komai.
Mu ba a saba mana saboda muna da shi a rubuce.
Gaskiya.
Shikenan, na gode, na gode.
Eh, kan kuma a zo mana da gaira ko da kwabo.
Insha Allah.
Idan ma ka abin nan za mu zo.
To shikenan.
To madalla.
Yawwa.
A gaida mai garin da Allah.
Sai na bullo.
Na gode. Ko kuma dai ya kamata. Kanka. Zo mana, zo zo.
Zo ya ka taho.
Zo zo, ai ba a bar abin nan ba. Sarki ta tausayi mana. Kai. Ba daɗi irin wannan. Allah ba daɗi.
Ai ba karaman musiba ba ce. Yau a ce amma haihuwa ba ka da komai.
Kuma gashi wanda yake aure din ka san iyayen nata ba masu haƙuri ba ne.
Ina suke da haƙuri, sai haƙuri.
Wallahi.
Sai haƙuri.
Abin da na shirya tausayi ne kama ni. Allah ya tana kana girma sai na ji wani abu ya girma mun a ƙirji.
Ai, Alhaji
Allahu akbar. Ai Alhaji, na san kana tausayi dama.
Sai tausayin kai kama ni. To wanzu wannan a garin nan ina zaka je a sita?
Waye?
Waye zai siya? Ga sunan wajen wata guda na kewaya da su, mutum ɗaya ne ya taɓa tayawa, wannan mai auren bai rabiya nan. Shi kadai taya.
Gaskiya.
Ai ni ma haka na gani Alhaji.
Wannan abin da za a yi, ni zan taimake ka in saya. In ka yarda za ka siya.
In kuma ba ka sayar ba a bashi kayansa.
Yawa ina nemi kuɗin mota ta
Ya tafi birni ya kai ta birni. Dan na san nan dai ba a daura.
A ƙwarai kuwa.
Alhaji, ai tunda zai har za ka siya din ai shikenan sai Allah.
To za a sallama?
Eh, insha Allah.
To, bari mu gani. A tamfar ce wallahi ga ta ga inda take.
Gaskiya. Ai a tambar ce wannan.
Ta jima da fitowa daga masaka. To yanzu wannan ba ma a yayin ta yanzu.
Wa yake yayin ta Alhaji ni? Ko ma a bar mai ka ya je ya saka.
A a.
To Alhajin ka sai wannan.
Me za a bayar yanzu? Me za a bayar?
Alhajin kai wani lokaci.
Alhaji ai kai ne da wuƙa kai ne da nama.
A ni ba na son a ce na yi zalunci ko wani abu. In taimakon ka zan yi, in ka yarda in taya kuma ba na wani wasa a tayina.
To Alhaji taya.
In kuma baya so shi kenan.
A'a, taya Alhaji.
550. Ko kuwa?
Haba Alhaji ka zara jiki.
A hawa da Allah ba ka ganin irin wahalar da yake ciki ne. 550.
Alhaji.
Ka zara jiki Alhaji nake gaya maka ba yadda zai ba. Da ƙasa da haka ka faɗa watakila yadda haka.
Alhaji kai fa kace tausayi na kaji zaka taimaka mu. Alhaji kuma ni da zan ka
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Yo ai wancan magana daban.
Duk wannan zance ja bakin ka shigo mu. Riƙe. Ka sayar 600. 600 ka siyar. In ka siyar na saya, in baka siyar ba.
Ka ce daman ba abin da ya dame ka in dai baka siyar haka ba. Ba abin da ya dame ka.
Ina jin ma fa ƙarya yake.
Zance ne dama yo.
Ka ji a yi riri a gidansa?
Yo na ji.
To Alhaji.
An yi ne?
To in kun shiga cikin gida Alhaji ai Sun je barka jiya.
A yanzu dai ka siyar. To ka do Allah in baka siyar ba do Allah ba.
Da Allah je kan ba za ka sayar ba muna da wani uzurin a gaba akwai zancen kuɗi.
Ka sallama?
Na sallama. Na sallama.
Kawo kanka alam na shara.
Allah a harkar ce akwai wahala. In ka ga waɗannan kuɗin na
Yawa kansa alam na shara ma dai Alhaji.
Ai saboda
Wallahi kuwa.
ka gani Allah ne ya taimake ni mutanen nan ba su zo sun karɓi kuɗi ba.
Ai yayi farar dabara. Eh, da ba za a iya biyan sa ba ƙwarai.
Da ba zan iya biyan Yanzu ko yanzu jimawa kaɗan za zan su zo cikon waɗannan kuɗin ne.
Gaskiya. Cinikin auduga aka yi. Eh?
Ai ba.
Ya saya kuɗin ne wannan zai biya. Eh? Ai Allah ya taimake ka ina jin da kafa dama ka fito yau.
Ai na san Alhaji mutum ne mai cinikayya da mutane.
Eh wallahi.
To gashi.
Eh.
Madalla.
Wannan saboda karan karya karan karya lissafin nan garan haɗa musu za ka ga 400 ne.
Ai shi ne ɗin ai. Gaskiya. Wallahi kuwa.
Ai Alhaji akwai ciniki da mutane.
Ai shi ne na ga alama. Bismillah.
To.
Yawwa.
Na yi wasa ko?
Ai wa. Lissafa gani. To in ma banda kai ma dai da runto. Alhaji ya lissafa kuɗi he ka lissafa ina abin nan yake a nan. Sun cika ko?
Ai a 400 ne nan.
Na 400?
Eh ai.
Eh, 400 ne.
400 daidai?
Eh.
400?
Eh.
Yawa.
Abin da za a yi waɗannan matsala ce da su a kansu.
In ka yarda a zo a karɓi cikon 200 saboda babu kuɗin.
A to talaka shi ake kin bin bashi.
In ko tsakana da kai ba lamuni shikenan.
Yawwa.
A Alhaji a ce ba lamuni
Ah, to in babu lamuni tsakanin mu shikenan.
Yau.
da lamuni, amma za a taimaka mana.
To ka ce amma ka ga magana ta warware.
Zance ne da na banza.
To yanzu dai ba an 400 ga can farka.
Shi kenan ba, ya je ya zaga.
In taimako na yi dai Allah ya gani.
Gaskiya.
Kuma kai ma ka gani.
Fama da arziki amma fama da tsiya ka je ka.
To je ma zo a karɓa da lasar amma.
To shikenan.
Yawwa, to madalla, madalla.
Yawwa.
Sai na zo.
Allah kiyaye.
Yau sai na bullo kuma ni dan.
To shikenan.
Mai da su cikin leda. Allah na tuwo waɗannan kana wannan. Ai ba wani zancen da zai zo ya yawwa, yawwa. Yawwa. To wai waɗannan ku kuma me yake tafe da ku ne tun ɗazu kun zo da wannan ana ta harkar duniya.
Akan maganar mu ne wanda ka anshi takardun jin makarantar mu.
A to ku ne?
Eh.
To sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
To, yallaɓai, ka san jibi ne za a rufe wannan ɗin registration ɗin na makarantar.
To haka ne.
To akan kuɗin nan ne wanda a makaranta aka ce idan mutum zai je ya yi registration ɗin sai ya biya su. Kuma ka san binni ne.
Ina jin ka.
To shi yasa muka ɗan zago, yallaɓai, a ce maka mana.
Kai mai 900 nawa za ka biya?
Alhaji, a yanzu sai inda kace.
Ai maraya ne ma in baka taimake shi ba ai sai a shiga wani abu.
Wallahi kuwa.
To shikenan 900 ne? To 1,300 da naira 50 za ka biya.
Alhaji, kuɗin na a duba sun yawa. Ka san mu marayu ne.
To Allah in za ka kai ɗan makar ko alhuda huda ne kai ni za ka kai ɗan makaranta.
Ba haka ba ne.
Kuma maraya da kake ga mu ɗan hawainiya ne kai.
Gaskiya.
Na ce ɗan hawainiya ne kai. Ni na kashe Baidu?
Ba fa kai
Ko ni na kashe shi mutumin da ya mutu da bashi na aka na yi muku shiru na rufa rufa me ya bari banda ku? Sai jaka guda ɗaya.
Gaskiya. Tana nan ita ma ta mutu.
A tumu ne aka kawo ta, ai na siya.
A kai ka siye ta.
A tumu ne aka kawo ta.
To to to.
Na siya, ni na siye ta tumu.
Allah ba dai sai an tona ba, Alhaji.
Abin da na zaga muku in za ku karɓi kuɗi ga su in ba za ku karɓa ku tafi ba ni guri.
Lallai ka mai jidda. Gaskiya ya ci a ɗaga miki tuta domin ko ba ƙaramin aiki. Amma ina ganin akwai sauran rina.
Ai na gaya miki tunda na shigo gidan nan sai na ga bayan makiyana duk waɗanda ba sa so na a gidan nan sai na farraka su. Yanzu ma bari in gaya miki abu ɗaya da na yi. Na yi ƙoƙari na ɓata tsakanin Alhaji da Malam Gali. Kin ga ko ai na gama aiki.
Kin yi aiki tabbas. Lallai ka mai jidda kin yi ƙoƙari. Kin zama mace da kamar maza kwari ne babu. To amma ina tunanin akwai sauran rina a kaba. Sai kin san yadda kika yi, kika tarwatsa tsakanin Alhaji da Nura da kuma wannan yaron Sahabi. Tunda kin ga shi wannan yaron Sahabi ba shi da buri illa iga cewa Nura ya gyaru. Kin gane ko? Don haka yanzu duk yanda zaki kutukutun da zaki ki raba kansu shi zaki. In kuma kin ki to bari ba shegiya bace da ubanta.
Yo ai ni goshuwe ina ganin ni na yi abu a nan tunda na jefa shi cikin wannan hali na shaye-shaye, ina ga ai na gama ɓata Nura.
Kan mai jidda. Amma ni ina ganin cewa ya zama lallai sai kin tarwatsa wannan abu. Amma wannan abu da kika me aka yi da maza in ji karya? Ai ina ganin cewa wannan yaro Sahabi wai shi in an magana wai shi ga dan gidan malam. Ina magana ina wani sun kui da kai ina jinjirin jaki. To wallahi sai kin san yadda kika shiga tsakanin su da shi. Shi kuma dan naki kada in ci masa mutunci tunda dai danki ne. Da dai zan dan taba masa shi ma.
A'a, dan ƙyale shi dai haka.
To.
Ga samari suna takawa.
Har da mu ma muna cashewa.
Ga samari suna takawa.
Har da mu ma muna cashewa.
Dama dama rawar ‘yan mata, ‘yar kaɗan su suke takata, to ku zo ku gaɗa da bajinta shi ya sa ni nake cashewa. Har da mu ma muna tashewa.
Zo ka koyi rawa a gurina kan zakin ka yana damuna. Zaɓi wadda kake so nuna gani ni ma ina tashewa.
Kawa to a nan wa kike burgewa?
Wai ganin ta tana burgewa.
Me ka taka da zan birge ka magana ya ta goyon kaka. Ni gani na ina birge ka tunda har ma kake tankawa. Tuntuni ai yana kyasawa.
Kai abin dariya ma kenan na faɗa maka ai tun ranan ai ta sallah cikin ƙauyen nan kai kaɗai ne kake tankawa.
Kai da kai tafi ma dacewa.
Kabar Laure tana can zaune kai kwaɗai Nura ai tsoko ne tun a ranar gini ran zane son ta sallah bana dainawa.
Mu gare mu kana burgewa.
Ka ji aiki shakka in kana san ɗari zan baka, ka ji na ce ina son taka an taɓa ta kake ramawa.
Murawar ta muke rainawa.
To me in yana kishi na kai taho ya ga ɗan simana. Duba hannun shi da zobe na tsantsarere marar koɗewa. Kin ga hannun yake ɓoyewa.
To abin naki yar gori ce, kin shiga uku kin lalace, na fara miki zaurance za ki rasa tudun dafawa.
Ake kogo tana rabewa.
Zo mu je bani san shashanci bashi nan yi ta huro hanci in kana son kai barkwanci sai ka duba wurin dacewa.
Duk a kan shi yake komawa. Muna tashewa.
Yawwa, washi kin same shi ba?
Same shi wallahi.
Alhamdulillah, kin yi ƙoƙari wallahi.
Allah ne ya agaje ni ma. Ina zuwa bakin kasuwa kawai sai gashi.
Allah sarki.
Na ce to zo mu to shine ya biyo ni muka taho.
Sahabi sannu da zuwa. Ya sai na mai koko.
Suna nan kalau wallahi.
Na ji an ce kwanakin ba ta ji daɗi ba.
Wallahi dama zazzaɓi ne da mura.
To Allah ya sauwaƙe.
Malam ya sa an mata allura ta ji sauƙi.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Dama na aika a kira ka.
Eh.
Akan magana da zan maka akan abokin ka Nura. Ka san mutumin naka yana da taurin kai. Ba tun yau ba nake gaya masa ya tashi tsaye ya nemi tsarin kansa saboda yana da magauta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu makiyinka duk hanyar da zai biya hallaka ka ita ike nema.
Gaskiya ne.
To ina nuna mishi haka amma har yau bai gane ba. Daidai da rubutu wannan ba zai sha ba bare kuma a kai ga zancen laya. Shine na ga to ba hanyar da zan biyo a samu a taimaka masa sai ta hannunka.
Gaskiya ne.
Nake son ka taimaka. Kaga wannan layar?
Eh.
Malam ne ya bani, malam mai babbako.
Eh.
Shi ya bani ya ce a sa masa. To kuma kaga ba yanda za a sa masa sai tare da haɗin kanka.
Bari gwaggo, wallahi ni ma haka muke da Nura. Kwanakin baya haka na rubuta la haula, dama adadin ta kafa 11 ne na rubuta na wanke na bashi. Mun gama cin abinci na ce ga wannan. Bayan da ban da Nura ba haka ya dinga wasa da hankali na, ina ji bai sha rubutun nan ba. Sannan kuma na ɗauko takarda, akwai wani wannan da malam ya bani. Na ɗauko takarda da biro na rubuta masa hasbunallahu wa ni'mal wakil da la haula. Nace ya dinga yawaita karantawa bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar. Insha Allah komai zai zama da sauƙi. Nura yake.
Allah sarki. Har kakan taimaka masa ma ashe da ɗan rubutu da addu'a.
Wallahi.
Allah sarki.
Wallahi gogo, to ai wannan ni a gani na shine zaman tare ko?
Haka ne fa.
In kana tare da mutum ka ga yayi ba daidai ba, ka bashi shawara kuma ka saka shi a hanya.
Zaman kirki kenan.
Wallahi.
Dama idan ka zauna da mutum, ka zauna da shi da zuciya ɗaya, duk abin da ka ga yayi na ba daidai ba ka sanar da shi. Ka kuma yi masa faɗa a kai. Ai ka kyauta, ashe kana ta taimaka masa.
Wallahi.
Kai wallahi ka kyauta ɗan kirki. Ai da kyau kare ya gara kura.
Ai ba komai wallahi.
To kaga sahabi, wannan layar malam mai babbako ne ya bayar, abokin Alhaji. Ya ce a sa ba Nura ya amfani da shi. Ce to ka san halin abokin naka. Ba zai yadda ba, yawwa. Shi ne ya ce to zan baka ka sa masa a inda zai zauna ba tare da ya gani ba. Gashi.
To ni wannan laya ni kaina mai jidda ai ban fuskance ta ba. Ta maganin kasuwa ce ko a'a ta farin jini ce?
A dama malam ne ya ce in dai har yayi amfani da wannan laya to ba shi ba shaye-shaye.
Ƙwarai kuwa. To, ka ji fa kamar yadda ta gaya maka, kada ka daddara ka bari ya ga wannan laya.
Eh. A insha Allah.
Domin ka san shi asiri baya son tonon asiri faɗa da kuka.
Bara bara.
Har ka fito Nura?
Gogo?
Na'am.
Na yi na gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya. Dama wannan hulan Alhaji sai ta. Naga kuma bata dace da kowa ba sai kai, dan haka nace zan karɓa in baka.
Na gode. Allah sanya alheri.
Amin amin.
Ina son jiran sahabi ne. Dan akwai jarabawan da aka ba mu da shi don mu ƙara wa juna ilimi.
To yayi kyau ai. Ai yayi kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai jidda, Nura.
Ah, barka da zuwa.
Yawwa, na ji daɗin da na gan ku a haka. Dama ina son ganin ka kai Nura. Kuma gashi Allah ya sa na zo na same ka da kai da gwaggwanka. Don haka dai yanzu mu nemi wuri mu zauna domin ku shirin zaune ya fi na tsaye.
Lafiya?
Lafiya kalau, mu da ya nemi wuri mu zauna.
To Allah sa dai lafiya.
A ai kuma. Wanda dai yasa na ce a zo a zauna ba wani abu ba ne. Illa tambaya da zan maka kai Nura. Me tsakaninka da sahabi?
Ai babu abin da ya faru zan tsakani da sahabi. Wani abin ne ya faru?
Ni hakin sa gabana ma ya faɗi. Wani abu ne ya haɗa su da Nura?
Ya kwa faɗi. Domin kuwa ni malam ya gaya min sirrin komai. A taƙaice dai Nura, ka yi taka tsantsan ɗin harkokinka da shi. Domin kuwa yana cin dunduniyarka.
Shi sahabin?
Ƙwarai da gaske.
Ba dai sahabi ba. Ai sahabi ya zama kamar ɗan uwanmu, kuma sahabi masoyinmu ne kuma masoyin Nura ne.
Haba mai jidda, ya zaki mun musu kuwa? Rashin sani wai karen goro ya kori bazawara. In kin san zomo makashinka na gindinka, to sahabi shine zomo makashinka na gindinka a tare da ku.
Anya Nura, wani abu bai taɓa shiga tsakaninka da sahabi ba kuwa?
Ni gogo ba abin da ya taɓa haɗa ni da sahabi. Ai duk duniyar nan bayan da abokin da ya wuce shi. Yanzu ma wajen shi da ni.
Allah sarki. Yaro dai yaro ne, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Sahabi da kake gani, fuskar sannan da fari, to zuciyar shi baki kirin take. Ina wani sun kui da kai na munafikin kare, to wallahi ka kiyaye wannan yaron. Kuma idan kana ganin cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne, ka saka ido a kai, domin ko za ka ga gaskiyar al'amari.
Gaskiya ni ban yarda da wannan zance da kike faɗa ba. Kar ki sake zuwa gidan nan kice zaki soki sahabi a gidan nan. Gaskiya ta Allah.
Haba mai jidda, wannan magana da na faɗa ba wai na faɗe ta ne da nufin ranke ɓaci ko wani abu ba. Gaskiya duk inda aka zaga gaskiya ce tana nan a mazauninta. Amma ina so ku saka ido da ke da shi. Ba zan taɓa zuwa in faɗi wannan magana domin ba na ƙaunar wannan yaro ba. Amma ku saka ido da ke da shi za ku gane gaskiyarta. Don haka ni sai an jima.
To ki gaida gida.
Gida ya je.
Ha kurin wallahi tallahi ni ba zan yarda da irin wannan tsegumin mun ba. Kaji yar mata kai, kin zo kin ɗauko tsegumin ki kin kawo mun saboda Allah ke kin kasa zama aure, kin zo kina son ki gurguta auren wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ni ta bata min rai ma wallahi tallahi, da ta zo farin ciki nake amma ta sa raina yayi baki.
Ni ma da gogo kaman kareta ta. Dan na ga zagin take ma sahabi yayi yawa. Shi yasa kawai na yi shiru.
Ka san ba a ƙaryata babba kuma a gaban shi. Ni dai abin da zan gaya maka, ka yi taka tsantsan kuma ka lura da abin da sahabi yake yi. Domin shekaran jiya take gaya min cewa ta ga wata laya a wajen sahabi, wai an bashi an ce isa maka. To abin da nake so ka duba ka kula da kyau, in har ka ga layan nan To kaga zancen goshi ya tabbata kenan. Idan ku har baka ga laya ba, to ta tabbata maƙaryaciya ce ita.
Kana tafi.
Jiya na zo ban same ka ba.
Malam ne ya aike ni kai rubutu.
Daga ce?
Jiya da daddare.
Eh.
Misalin har wajen ƙarfe 1:30 na kai na dare. Ina ta wannan masu na gama finding ɗin sama yana cikin nan cikin
Alhamdulillah. Ka ce in duba kenan.
Duba. Duba ba hankali. Kada kai mun barna.
Kai, ta history ne, to mu zo kanka ba tukun.
Kukan da kuka yi.
Na?
Kukan da kuka zo.
A'a,
Ya ta da kai surutu da Allah ka ɗauko ta.
Eh, ko. Da yau kusa ta yi.
A'a, ba nan kurkusa ne. Ƙasan history a nan na ɗora ta.
Ai, na zaƙuro ta. Amma kuma ka san jiya ban yi bacci ba. Kafin mu fara ɗin nan ko, dan samu ruwa ya sha.
Eh.
Ko da ruwa a kusa.
Aikin namu na gwagware ba ruwa amma bara in je in ɗebo ma ruwa. Yawwa.
Amma ka san an ce ɗan adam butuli ne, yanzu ya iya juyewa ya maka butulci kuma yi maka haka, don haka ka lura da kyau, ka ba.
Kun ga dai zayan manuniya ta nuna tunda idan ka ya kwashe maka yanzu da ba za ku yarda da wannan zancen ba. Amma yanzu da idan ka ya kwashe maka kaga ai kenan, kuma kaɗan kenan daga cikin abubuwan da na ji da kunne na a kanka game da wannan yaro.
Sahabi? Ai abin ya ban mamaki.
Wallahi ba abin mamaki ba ne.
Da na je ɗakin na sa shi ibo mun ruwa yana tashi daga layar. Amma ni na san abin da zan ma sahabi. Allah ku bani da shi kawai.
Ni dai kakka yadda ku yi faɗa da shi gaskiya, ka bar mana abin faɗe a unguwa.
Ai ba ma faɗa ne ya kamo ba. Kwata kwata magana faɗa bata taso a nan ba. Kai dai ka zare jikinka da kashi.
Ka bar abin a ranka.
Kan ma ka nuna masa ka san wani abu. Kawai ka fita harkar sa.
Ƙwarai. Ya kalle shi da abin kawai shi. Wannan magana da nake son nai da ke na sirri ne. Kin ga dai ke cikin ku ɗaya da Nura. Ana so a shiga tsakaninku. Kin ga wannan yarinya Laure? Ta ba za ta shigo gidan nan ba in har kina nan wake kin ki zaman aure. Ne? Ni kuma na gani ƙaunar da nake miki ba zan so a ce miki mutunci ba dan za ta auri Nura. Ehe, idan aka bata ki kamar an bata ya ciki na ce, tunda ke ta waje na ce. Ba zan so a bata ki ba. Na ga dai to abin nan ne ba zan bari a ce miki mutunci ina nan ba. Na ce to za mu haɗa kai da ke mu ga cewa abin nan bai tabbata ba dan bana son a ce miki mutunci, amma in kika ki yadda da abin da na ce to fa ke za ki sha wahala. Yau ai ban gaya miki ba ma akwai wani abu. Allah ƙwarai kuwa.
Shi kenan.
Ai wannan ai in kin yi wannan abin da na yi, ai in gaya miki za ki samu biyan buƙatar ke kanki da kike nema kuma za ki ji daɗin abin.
Na yadda na amince insha Allah.
Ni saboda ba na son ga an raba tsakanin ki da
Dan ba wani abu ba ne yasa na aika aka kirawo ka wasu haibi. Abin da yasa maganar Nura shine yasa dan Allah dan Annabi Alhaji ne ya damu da wa'in irin halaye da yake jin labari.
Eh.
Dan Allah dan Annabi na ga kuma kai abokinsa ne tare kuke.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi ka ɓoye mun komai, ka gaya me halayensa.
Gaskiya ya kamar yadda kika tambaye ni a game da lamarin Nura. To gaskiya kam duk ɗan adam ba za a rasa shi da wani kuskure da yake ba tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane. Saboda dukkaninmu kowa za ki samu tara ne bai cika goma ba.
Hakika.
Ta wani ɓangaren an yaba Nura, gaskiya ta wani ɓangaren ba za a yaba masa ba.
Nura wallahi baya jin magana yaya babba. To shikenan sahabi, bari in je in kirawo Hajiya ta zo ta ji da kunnenta abubuwan da yake faruwa. Amma dan Allah ku shiga daga ciki saboda kan san nan gidan shige da ficen yara daure ku shiga ciki. Ku shiga sahabi, bari in je in kira Hajiya.
To.
Me yake faruwa ne?
So dan dama ko wani abu nake so in gaya maka, ni ba zan rufe maka komai ba, ba zan ɓoye ma komai ba. Kana ji ko? To ina zuwa, ina zuwa. Suwaye? Yaran ƙofa a rufe.
A ko take ba yaya. Haka take ai dama.
Ha. To. Ba asirin wani Allah ya rufa nashi. To sai Allah shedan ba Allah ya raba mu da sharin shedan. Allah ya rufa asiri. Ai shi kenan.
Ha? Ai sahabi na gani.
Yi?
Shi ne daure.
Ba shi yasa na ce ka zo ka gani ba. Yanzu da gaya maka aka yi ca za ka yi ƙarya ne. Ka san yanzu dan jin same su ma? Suna bakin gado wai da ne mai magana. Sai caye wai wa'azi yake koya mata. Ka taɓa ganin wa'azi a bakin gado kuma a rufe ƙofa?
Sahabin nawa?
Sahabin naka. Da ne magana na ce wannan menene haka sai caye wai dan Allah dan Annabi in rufa masa asiri kan na gaya kowa. Kai ka ji abin da ma yake faɗa? Shi ca yake cewa wai kai tsohon mashayin giya ne, neman mata naka ne, kai kwata-kwata ma a rayuwarka kai dai ga kanan dai.
Ya yake bani in ci mai mutunci wallahi.
A'a kakka ji.
Ladi mai koko. Ba wani abu ne yasa dama ni na aika na ce ki zo ba. Sai dan ki shaida miki. Kin ga wannan aure da za a yi ba wai ina son hana ba ne, ni kaina ina farin ciki da shi. Kin ga ga ƴarki kyakkyawa da ita, ga ladabi da biyayya, kowa yana faɗin halinta da kirkinta a garin nan. To, shi kuma wannan ɗana mu ruwan barasa ike zuwa isha. Kin ga wannan hannun na a kumbure? To duka ne.
Duka.
Dan shi idan ya je ya sha wannan aba, to duk wanda ya haɗa shi a gidan nan, ai rana ana cikin tashin hankali. Dan ba kawai zai kama, daidai da mahaifinsa ma bai bar shi ba.
Ai,
Dukan tsiya yake masa a gidan nan.
ɗan ƙari.
Naga to ke ga ki aminiya ta, ba zan bari a cuce ki ba. Gaskiya. Idan da abin da zaki iya yi in roƙon Allah zaki masa ma akan ya daina, to sai ki, saboda in gaya miki abun ma idan ya je ya sha taban nan ta 'yan zamani da suke sha, to abin sai ya fi haka, don har gara ma isha giyar akan ya sha wannan tabar.
A dan ƙari, akwai sunan kare a lahira. Kuma masu ɗan ba ku yi wani abu a kai ba sai ni, ai ni iya ƙoƙari na ni in hana auren ƴata. Haka kawai ƴar mareniya ubanta ya mutu an ɗauke ta an bani gado amana kuma in rasa wanda zan ba sai bugagge ɗan giya.
To ɗin nan makota suna da labarin abin, sun san zancen. Ana tsoron a gaya miki, nace to ni gaskiya ba zan bari a cuce ki ba.
Ga hannunki ya gandare ba ɗaya ba dalili.
To duba dai ki gani.
Wai,
Duba dai ki gani wannan abu da ya faru jiya jiyan nan, jiya jiyan nan ya shigo a bige. Ai in gaya miki shekaran jiya ma nan mahaifin sai kama shi a ɗakin sa ya ɗeban masa kuɗi. Da aka kama shi da kuɗi sai caye wai ai ke zai kai wa.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wai kin ce wai jarinki ya karye nan wata tukunya ma a nan gidan ya ɗauka ya ce zai kai miki wata tukunyar ki da abin.
Qur'ani sisin sa ban taba gani ba.
Ni ma sai da na faɗa.
Sisin sa ban taba gani ba. Kuma abin nashi har da sharri a ciki?
To in gaya miki da ba dan na kashe wuta ba dai Alhaji ya so ya tura a ce miki mutunci.
A'a.
Sai na ce gaskiya Ladi mai koko ba za ta karɓi kuɗin nan ba, ni na san kawai sharri yake mata.
To ni me zan yi da kuɗin su? Ni da rumbu-rumbun hatsi gare ni yaushe ne zan je in ce jarin koko na ya karye?
A'a yo to. A'a yo ai.
Hatsi ba siye nike yi ba.
Haka dai ya faɗa a gidan nan.
Yau ga matsiyaci.
Ya ce duk kuɗin da ya sata ma ake yake kaiwa. Wannan ma dan an kama shi ne ya ce ke yake kaiwa duk kuɗin da ya sata a gidan nan ke yake kaiwa.
Kai. Ha sai dai ce Allah isan min sharri ya min. Allah isan min aure ko ba shi ba auren ƴata tunda ɗan iska ne bai san arziki ba. To ba shi ba auren ƴata ke kuma Allah ya saka da alheri.
Abin da nake tambaya, wai shi me yasa Bature da abubuwan da yi? To shin me yasa ya burki ne a mota?
Dan gada ta ƙwace ta cikin gonar rake.
Allah kai.
Ka san wani abu? Ka san wani abu ba ɗaya?
Ni na zai ina shan rake. Ma ban taɓa jin tsakuwa a jikin rake ba.
Na ƙauyen tsakuwa.
Tsakuwa.
Muna makaranta malamin mu yake gaya mana sunan wanda ya kirkiro rake, Mr. Rekes na ƙasar Brazil.
Ɗan ƙasar Brazil.
Ya sunan ka?
Za ka ce ɗan Samaila ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ko kowa ya ga zare ya ga wata.
Sannan ku.
To ga zare yau ba wata.
A za ka shi ne ai. Ina tare.
Daga ina?
Wallahi wajen ka ne.
Ni?
Kawo da Allah haji mai za ka haka ne, haba da Allah.
Akan maganar abokinka ne.
Wa?
Nura.
To me faru?
Abin da yake ne ya ishe ni.
Na me fa?
Ko da yaushe shi dai ba zai tsara mutuncin kanshi ba. Sai dai kullum ya dinga bi inda ake zagin mutane shine wajen iskanci, ko ina ba inda bai sani ba. A garin nan waye bai san shi ba. Ya zamo abin gori a gare ni, ko ina na shiga wajen ƙawaye a dinga yi min gori akan shi, akan menene? Ni wallahi na haƙura. Ka faɗa mai ni na haƙura.
Allah ki haƙuri, abin da ya fi da ni da ke shine cikakken so. Da Allah sai mu dinga yin addu'a da ni da ke da shi duk Ubangiji Allah ya shirye mu, Ubangiji Allah ya da shi kan hanya, wannan yafi. Amma saurin fushi Laura ba naki ba ne.
Kaga jiya ma sai da Talatu ta kawo ƙara. Wai ya ci dankalin ta bai biya ba, yanzu wannan mutunci ya tsarar wa kanshi.
Ya haƙuri da Allah Annabi Laura, kada ki damu, ni da ke mu yi wa Nura addu'a. Allah bayan da bai iya ba, wallahu ya hadi mai ya sha'u, Allah zai shiri wanda ya ga dama.
Allah wadaran mashayin giya, matarsa tana gida tun jiya, ya fantsama ya shige duniya, yawan banza da kwarabar giya ya bata tana tala har wuya.
Allah shirya mashayin giya ya bari ya guje wutar hawiya.
Ni Garba ina kiran ɗan giya da ya tuba ya daina kwarabar giya, ina la'ana tana kan giya, lalacewa tana kan giya, kuma sai ka wuce wuta hawiya.
Allah shirya mashayin giya ya bari ya guje wutar hawiya.
Duk wanda ya sha giya ji yake, komi a ganinsa daidai yake, komi ka faɗa masa ama yake, domin a wajen hauka kake wawan jama'a mara zuciya.
Allah shirya mashayin giya ya bari ya guje wutar hawiya.
Ni tun da nake cikin duniya, ko da sha'awa fa ban wagiya, bana ƙaunar mashayin giya, bana yawo da mai shan giya dan bani zuwa wuta hawiya.
Allah shirya mashayin giya ya bari ya guje wutar hawiya.
Giya sabanta ya ɗaukaka, kabiran ce akan laifuka, ko ya bar ta zai hallaka.
Wanne ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kuma karkarar tamu ta zama?
Wani kosewa ne. Ni kuɗin wane ne?
Kai waye wannan ne? Wannan yaron ne wannan?
Ya tafi
Nuran ne baka gane ba?
Nura?
Akushi kun san.
Ɗan gidan Alhaji Mansur fa.
Ɗan gidan Alhaji Mansur shine.
Baba. Kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba da sahan ta haka.
Kai kai. Nura. A ila.
Allah ba ka haƙuri, Allah ba ka haƙuri, Allah ba ka haƙuri.
Nura. Ita wannan abu haka take sawa ne?
Yau ya sabu wannan rashin mutuncin?
Wai Nura ɗan gidan Alhaji Mansur
Haka yake yi wallahi, dukan me yake yi?
Wallahi na ci Allah ba ka haƙuri, Allah ba ka haƙuri. Allah ba ka haƙuri.
Allahu akbar.
Wallahi haka yake, dukan me yake inda ka san mahaukaci.
In ya sha sai da ki mutum?
Au yau ya
Shari'ar musuluncin nan bata zo ba ne. Akwai me fa gaba ɗaya ma inna ƙasar arna ma fa duk sun kama fa shari'ar musuluncin. Amma yanzu ku a nan wurin ba za ku kama shari'ar musuluncin nan ba, ga tana ana ta kaddamarwa ko ina da ko ina.
Da dai yafi
Yanzu a can fa yaron nan dan gidan Tamarau Ishak.
Ishak.
Dan gidan Tamarau. Ko ba gane shi ba. Dan fari dan siriri haka. Can ya sha Isha irin wanda dai na kaga haka ina haka ya zo zai musu tambele saka ku riƙe shi. Aka dinga zumbuɗa ba.
Haji ya kai mata.
Suka mai haji.
80.
80. In gaya ma amma aka yi mai dan gyaran uku. Ya je na ya natsu. Saboda haka ita shari'ar musulunci ai ba ɓata take ba, gyarawa take yi.
Gyara take.
Mutane ne da yake ya riga ya zama al'ada irin wannan iya Kaga an sake.
Kwarai an sake, an sake.
Amma da za a yarda a yi ta. Ai ba abin da shi fi shari'ar musulunci.
To ai albishirinka.
Shi musulunci baya takurawa. Duk inda kaga musulunci abin da ya ce ayi, to insha Allah idan ka bi shi zaka ji ya zama maka alkhairi.
Komai da addini ya zo da shi ai nasiha ne.
Yawwa.
Nasiha ne mu ma inda baka da labari ne kuma dan baka nan ne. Amma mu ma da tawun mu ai sun zauna sun yi magana. Saboda haka mu ma akan hanya muke.
Za a kaddamar Yawwa.
Kaddamar da ita za yi. Amma zarta kawai hukuncin za a fara.
Daga cikin mu tafi wajen Alhaji Mansur. Ai ba tsoron sa ake ji.
Wallahi ba tsoron sa ake ji.
Ba tsoron sa ake ji ba.
Ni za mu je a gaya mai.
Ka a daga ta alai Mansur. A je kawai a gaya da tijan gari.
Daman yanzu ai sai na je gurin Wallahi kai kai, amma dai wannan abu.
Wani abun a shayin sani gara mu je kawai.
Aure!
Na'am.
A'a, sharan ne har yanzu biki gama ba. Kin gama? Wato kin san abin da nake so da ke maganan ku da Nura. Ya kamata dan Allah dan Annabi a haƙura, tunda dai ba shi kaɗai ba ne autan maza a duniya. Jiya matan babansa ta aiko aka kira ni na ji. Ta rinka zayyana min halayen da Nura yake yi. Ta ce abin nasa ma ya wuce min shirin. Abubuwa da yake yi har ya fi waɗanda yake yi da. Shan giya ne, caca ne, ke har ɗauke-ɗauke ta ce min yana yi. Saboda haka ni dai ba zan yadda in ci amanan ki ba, tunda kin ga babanki ya riga ya mutu ya ɗauke ya bar mana ke amana. Saboda haka nan muka ci amanan ki, amanan Allah sai ya ci mu. Kuma na ɗaya ga ki kin yi ilimi, saukan ki uku.
Ni da man tintini dan dai kar ku ce na fito da wani hali ne daban na matsa muku. Amma tintini ni ya fita daga gabana. Dan ina yawan kai ƙarar shi wajen Sahabi saboda abubuwan da yake a gari ya ɓaci.
A to, amma a ce ka ɗauki ɗanka ka ba ɗan iska, ina kanta? Ya sarauniya cikin 'yan mata, baya ɗaya da ke tankar da dubu ma, ai wannan ni kin wuce min goma. Ina zan iya ɗauki ɗana in ce ba lalataccen mutum. Haka kawai, 'yan laure na.
Assalamu alaikum jama'a. Muna murna da kuka ansa wannan kira namu. Kuka zo wannan kira da muka muku na gaggawa. Ko da na san wasu sun ji labarin abin da sa muka kira ku, amma bara in sa mataimaki na ya muku bayanin da ya sa muka kiran ku. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Kowa ya ji abinda mai girma dagaci ya ce. Kuma kamar yadda kowa ya riga ya sani, wannan gari muna tafi da mulkinsa ne ta kan tsarin shari'a musulunci. Dukkanin abin da mutum ya aikata za a yi ma hukunci daidai gwargwadon da shari'ar musulunci ta hukunta a yi masa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shaida muku cewa mun samu wani yaro, mun same shi yana shan giya, yana tangaɗi, ya shigo cikin gari. Wannan yaro ba wani ba ne, kun gan shi. Kun gan shi? Wannan yaro ba wani ba ne illa Nura dan gidan Alhaji Mansur. Saboda haka kuma hukunci na shari'a musulunci, hukunci na musulunci adalci ne akan kowa. Babu sani, babu sabo. Duk abin da mutum ya aikata, ko waye ko dan waye kai ko kuma ko waye kai, babu abin da za a yi ma face abin da hukuncin nan ya saukar. Adalci ne Ubangiji ya saukar mana gaba ɗaya. Salamu alaikum jama'a.
To madalla. To Allah ya sa gwargwadon ikonsa ya hore mana masana a wannan gari, ga su Malam Gali ga kuma Suleiman. Saboda haka Malam Gali, menene hukuncin wanda aka kama ya sha giya?
Salamu alaikum jama'a. Wannan magana a tsaye zan yi ta domin magana ce mai mahimmanci. Bismillahi rabbil alamina. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'ar musulmai. A kowa dai ya san cewa hukuncin wanda ya sha giya, domin Allah da kansa ya haramta shan giya. Har ma akwai ayar da Allah yake cewa innamal wal maisir wal ansabu wal lazala rijsun min amalil shaitan fajtanabuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku guje ta ko kwa samu kyakkyawan rabo. Saboda haka hukuncin dai wanda ya sha giya za a bulale shi bulala ɗaya bayan ɗaya har 80 domin ya zama gargaɗi ga shauran jama'a kada su aikata wannan laifi. To salamu alaikum.
Bismillah.
Wato, yalla bai, wannan ɗa dai nawa ne, Gaskiya ne nawa ne. Kamar da ake faɗa nawa ne, ɗana ne, ni ne masu ɗin, ni ne ubansa. Amma ban hana a yi ma bulala ba, ban ce ka a yi ba. Amma nake roƙo to in za a yi fa a samu wani ɗan guri a yi, amma ba a cikin jama'a ba. Ehe, ban ce ka a yi ba to amma ba a cikin jama'a ba. Wannan shine buƙata ta yi labai.
Ji Mansur. A wannan shari'a ce ta faɗa. Sai dai a yi ƙoƙari Allah ya sa wani abu ya zama shari'a a gare shi. Allah ya shirye shi, shikenan. Tik. Bismillah.
Alhaji, wannan abu ban tari numfashinka ba. Shari'a ce fa ta ce ai wannan. Addinin nan na musulunci fa ba addini ne na wasa ba. Bai ma kamata a ringa irin waɗannan maganganu a nan ba.
Gaskiya.
Idan an riga an zo nan an tabbatar da abu, kawai a zartar da hukunci. Ba mu yadda wani ya ƙara yi mana wani maganganu akan hukuncin shari'a ba. Kowaye za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Ba za mu saurara a kowa ba. Yawwa, don akwai bulala akan wanda duk ya inkarin wannan abu. In an zo nan an zo gaban hukunci ne. Salamu alaikum.
Madalla. Mun riga mun ji maganar malamai. Ga wanda Allah ya ce, saboda haka tik. Bismillah, a zo musulmi jama'a.
Ah, Bala, Amadu, ni zan tafi.
To.
Idan an kashe shi ku kai min gawar.
To shikenan Alhaji.
Na can an kashe shi sai a kai min gawar.
To.
Haji jama na ba inkari za ka yi ba.
Haba Malam Gali.
In kai haka ka zama baza gurbi.
Haba Malam Gali, wanda magana za ka yi masa? Za a fasa abin da za a yi ne?
Wannan haka yake.
Ai tun da aka riga ka zartar dole a yi masa kawai.
Haka ne.
Ko ya zauna ko baya nan ko yana nan ma dole za a yi wannan.
Kawai shi Ai ina ganin a gaggauta, a gaggauta.
shari'a da shari'a ta A gaggauta yi masa kawai, shi ya fi cancanta.
Tik. A sai a zo abin da za mu tafi. A sallami jama'a.
Wayo Allah, wayo Allah, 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 ni kan dan Allah, dan Allah, dan Annabi.
Ka yi haƙuri, Allah ya sa ka shirya.
Ya haƙuri.
Dan Allah, dan Allah ya haƙuri.
Madalla.
Ai ba zai iya tashi sai dai mu ɗauke shi.
Kai Alhaji, da Allah ka daina wannan zancen. Kai dai wallahi ka zama kendir, ka kona kanka ka haska wani. Yanzu duk alherin da kake a garin nan, sadaka, zakka da kake fitarwa a garin nan, saboda Allah dan ɗanka yayi laifi ɗan ƙanƙani sai an muzanta shi a gaban jama'a, an masa bulala 80, sai ka ce wanda yayi kisan kai.
Ani ba abin da ya bani haushi ban takaici a cikin zuciyata irin yadda Malam Gali dinga zakalkalewa yana daga murya har guna wani lumshe ido, wai shari'a ba ruwanta da tausayi ba waye, dole sai Nura an masu an wani Nura wannan bulalar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Lalle Malam Gali ya zama kaza ka cika goge bakinka. Wato shine hadda ziga a lamarin ma?
Ai sai kin gan da ya dinga zazzara ido, ina bubbudewa, ina lumshe ido, ina jan aya. To da haka ni da abin ya dame ni sai na ga to shikenan, ni cewa ne ma ba ni ba Malam Gali daga nan har abada, wancan ta ƙarshe ba ni ba shi.
Haba Alhaji, in kai haka ai Malam Gali ya yanzu duk sadaka da kyautar da kake bashi da zakka ta tashi a tutar babu kenan.
Wallahi wallahi tallahi ni ma da raina ya ɓaci. Da raina ya ɓaci na taso, sai kuma daga baya na gani ai ba ma laifin wani ba ne, laifin Nura ne. Inda bai sha ba ai masa wannan, ai ba kyau jan giya.
In dai kana tare da ni, wallahi tallahi zan wanke maka bakin cikin da yake damun ka, kuma zan shirya maka hanyar da za ka yi maganin Malam Gali ta cikin ruwan sanyi. Kuma ni zan gwada Malam Gali cewa linzami ce ni da wuta ma sangartaccen doki. Gaskiya an ci mana mutunci Alhaji a garin nan.
Da wannan tsinannen sahabin sai na raba su.
Wallahi goyi da bayan.
Me aka yi sahabi? Sahabin banza, sahabin wafi.
Salamu alaikum.
Alaikum. Ah, Allah sarki Nura, sannu. Sannu Nura.
Sannu sannu baka.
Ali ba na nan.
Zauna zauna.
Ai wallahi dawowa ta kenan.
Ba shi guri zauna. Sadi.
Ai ba na
Ai wallahi yanzu da ya gira na taho da shi. Da ba zai ma iya fitowa ba sai da na samu na lallaɓo shi.
Sannu.
Da ƙyar na lallaɓo shi. Mun samu kai.
Na sha wahala.
Ka sha wahala Nura.
Ka san wani abu ne? Ni dai an tona min asiri a cikin garin nan.
A ai ba kai kaɗai ba, an ci mutuncin mu za
Ce an ci mana mutunci kawai a garin nan.
A cikin dubban jama'an nan na shiga gida gasa min ruwa ake gaba ɗaya bayana ruwan zafi tafashashe shafe-shafe ake mun, amma har jikina ka kalli bayana ban da ya bulu-bulu.
Ko tambaye ka Nura. Wai ku shin sahabi ya zo ya duba ka?
A bai samu daman zuwa ba ne.
Kai tsaya. Wani irin bai samu damar zuwa ba? Ai ni na zai zo ba. Kafiri ai burinsa kenan yanzu, burinsa ya cika yi. Za a ce ai a gari shi kadai ne na gari. Ya za ya zo ya duba ka? Kai kaga mun da yake yanzu ai sai tsalle. Kafiri sai ana magana ya riƙa zazzare idanu yana hura hanci. Ya riƙa tashin kunnuwa sai ka ce an ba zo mo tsoro. Me akai sahabi?
Ai baka sani ba Garzali. Ina jira garin nan. Shi ya fara tarata ya fara min bayani cewar ai yau an tara mutane a garin nan gaba ɗaya an zana mutumin. Bulala 80 wai dan ya sha giya. Wannan sahabin da kake ganin ai fuskarsa ce fara kawai, amma zuciyar nan tasa baki kirin take.
Ni duk ba ku san abin da yake damuna ba. Ni dai in Allah da ka yau shan giya kan na daina.
Kai tsaya. Wani irin kari na shan giya? Suturtawa ake yi. Sai ka ce kawai dan daga kwalaba daga kwalaba dan wannan ai ba laifi ba ne. Haba Nura, ni kaka bani kunya mana.
Saboda ya ma wa'azi.
Bari in gaya maka, shi kansa sahabin da kake gani ba fa mutumin arziki ba ne. Talata ce mata.
Kai a wannan zancen ka riƙe
Aikin banza karɓar da su dan kawai kada daga kwalaba.
Yawwa alhamdulillah. Ai mu Nura abin da muke so ka yi amfani da shi nan da ka ce ka daina, domin wannan shari'a ta zama amfani a gare mu. In a lahira ne wala kiri ne fa zai kama ka ya ta dukan ka ba mai kwatakka, kuma ka riga ka ji hannunsa kenan. To mu fatan mu Allah ya kare mu, kuma wa'inda suke goya ma baya akan ka ci gaba Allah ya shirye su.
Nura, ka duba wannan magana abin dubawa ce. Abin da ɗan Lami ya gaya maka shine abokinka na gari.
To da sauran rana a kaba idan ba raba Nura kai da wannan tsinannen yaron sahabi ba, in ba haka ba wallahi da ba a rabu da Bukar ba ne an haifa Habu.
Shi sahabu?
Kwarai ko daidai da kurɓar ruwan barasan nan. Ai shi ya koya Nura yadda ake, kuma yanzu ta baza Nura a gari cewa yana sha.
To kin gani ba a taɓa shi Nura bai taɓa gaya min ba. Kullum za su durkusa kai shi ne kamar ka zan ɗauka wani mutumin arziki ne.
Kwanaki dai sahabi har ɗan kira yi min.
Sahabin?
Eh, ina juya ɗan ɗaga ido haka.
Duk ganin girmama nan da na gani ai ba Nura ba ne abokinsa na ga suna.
To kancin da Nura ike yi, ai sahabi ne yake sa shi yi. Kai daidai yanzu ba shi yake bi gari yana faɗa wai Nura yana kurɓar ruwan barasa ba?
Ai abin da mamaki. Kuma ta bakin ki ne. Wallahi ta bakin ki ne saboda uban ma haka yake da wannan bakin jinin. Ko ke wani kin san yadda nake da farin jini gurin.
A gaskiya kan.
To shi ko ga bakin muni inda zuciyarsa ta haka halinsa yake. Za ki gan shi daga baki ka sai ka rantse raƙumi ne. Daga ciki sai ka rantse alade ne. Ƙawawu kuma siri siri haka kamar kwarkwaro haka yake yawo riki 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 duk yarinyar da aka ce ka abin nan an abin nan sai ita aka samu a kallon idan in kika kalli da
Yanzu kai Ibro kuna nan a wannan gari wannan yaro yake ta wannan shashanci haka.
Kana nufin hana shi?
Kai ba za ka je wajen Alhaji Mansur ɗin ka gaya mai ba? Ka ce ga abin da ɗansa yake yi.
Me nake samu a wajen Alhaji Mansur? Ga yaro zai da ya zo ka san shi su zamani ne. Ya riga ya juya. Lokacin abu a yi shi.
Ko da wajen kwaɗayi dan abin da yake baka shi kake
A'a, yaran da gaya mar magana mai ɗaci ya harare ka, gwara ka gaya mar wacce zaka daɗa an gaza shi da ko na bai baka.
To kaga in dai wajen maganar gaskiya ce dama an ce ai sai ka ko za a sassara ka a daddatsa ka to ka faɗe ta ko ba daɗi.
Kai za ka iya gaya mar.
Amma kai ba za ka iya faɗa ba. Tsoron Alhaji Mansur ɗin kake yi?
Ba wani tsoro. Ina samun na masarar.
Kuɗin ruwa ne fa.
Ina samun na masarar ce zan gaya mar gaskiya?
Yanzu saboda yanzu in ka daina gaya mai gaskiya ba za ka samu na masara ba saboda Ubangiji bai san da kai ba.
A'a.
A haka ne mana an kai aka kai wa Allah butulci. Ka faɗa mai gaskiyar man ka gani in gidanka ba za a girka ba.
Ba zan gaya mar gaskiyan cikwal ubana ba.
Shi kawai aniyarsa dai ta bi.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Eh?
Na wuni ya gari.
Lafiya
Yaro, kana ji na da kyau? Lokacin a baye shi. Mu da mun yi? Ko mu yi mana?
Mun isa. To amma shi da yake Allah ya hore
Gare lalata kuruciyarsa.
da abin yin. Kaga zamani fa ba fa lallai ne yanda kuka yayin ku ba yaro ya taso ya ce ku ce lallai sai yayi wannan yayin da kuka yi. A'a.
Mushan da musulmi.
Ba wani zancen mishan. Ai kai yaro yanzu ne ya kamata, yanzu ne lokacin za ka sakata ka wala ka bararraje ka miƙe sawayenka a ƙasar nan.
Baba, ai ni kan na daina.
To ba yawwa ka daina.
Saboda me?
Saboda ka ga inda aka tara a cikin mutane aka mun bulalar nan, ni lahira ma ni nake tsoro.
To
Lahira yanzu miliyan nawa aka binne?
kai ya yaro yana ta ya taɓa.
Yanzu miliyan nawa aka binne lahira? Kullum fa sai an mutu, kullum kuma sai an haifa.
Ni bai bara koma gida.
To madalla za ka koma. Allah ya ma albarka kaji.
A to, yi yaro lokacin ka ne, lokacin ka ne, ka dai gane mai son ka, ka gane mara son ka.
Allah ya ma albarka. Eh ni ne ai ni a a na a ni ba zan karɓi kuɗin ka ba yaro.
To ba kawo nan ba zai karɓa. Kawo nan ba zai karɓa ba. Kawo.
Ni ba zan karɓi kuɗin ka ba, ni dai tun da kace ka daina Allah ya maka albarka.
Ni ko na jawo shi. Yawwa, je ka.
Sa aljihu.
Je ba komai, je ka yaro.
Masarar ka ta kare ne?
Ta kare wallahi.
Ta kare?
Je zai tafi.
Tafiya za ka yanzu?
A'a.
Kana ji ko?
A'a a'a.
Sai dai da yake dai tunda sadaka ce ba wani abu ba kana iya kawo.
A'a. Ba sadaka ba ne. In ka iya magana ya baka.
Ba komai.
Sai ka zo ka karɓi buhun shi.
To sai na yaro.
Sadaka ce ko? To ya ide ne? Ya ide ne?
Ko te gashi.
Yawa, a'a ka san yaran da ɗan dama ake son a ɗan rarraba musu.
Yaro da ka je?
Marasa baki fa, wanda ba za su iya magana ba.
Ba shaka. Ba shaka.
Karo, almajiran gidan Malam Mudi suna da yawa.
Je ka dala kai, je ka.
Zan koma ne.
Yaro,
Je ka.
Sai a aiko ba sai a aiko da masara.
a rarraba musu
Dan Allah dan Annabi yau tai ka rinka makilin.
kunnen ka ne fa, ka ji ɗan iska kunnen ka ne, wallahi kunnen.
A'a, Allah an kai magana yadda ka san masai aka buɗe haka bakin nan naka.
Kunnen ka ne.
Dan Allah ka dan Allah dan
Ni na koma. Ya jima.
Gafaran nan.
dan Allah.
Kaga dai batun Nura yana son ya auri wannan yarinya Laure. To, a gaskiya ni dai ban goyi da baya ba. Dan ina son Nura ya aure, amma ya auri 'yan manyan mutane. Na farko yarinyar nan na yi bincike, ita Lauren nan ba 'yar manyan mutane ba ce. Gaskiya, dan a yanzu ma ba a san ubanta ba, ma kama kama ake yi.
Ita Laura?
Ita Lauren, kawo ko ya za a yi mu mu ya auri yadda ba a san ubanta ba a gari, abu ya zame mana abun gori.
Ai, ba zai yiwu.
Saboda Allah fa.
Gaskiya gaskiya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
To yanzu shine na yanke shawara ce in an ga za a ɗauka to in ko ba za a ɗauka ba a batta.
To,
Ina laifin ma ya nemi yarinyar nan ta sallah.
ta sallah, ta sallah, ta sallah.
Baka rabe da ita ba ke. Haba, ai gidan na wajen kaɗin nan malam baƙo.
Ab, to, malam bako wanda mai bashi, jin bashi. Kawai shi ba.
Eh to shi fa.
Shi ne dai gidan kullubi haka, baki, mai yawancin bashi, wanda yake a gidana wancan, kuma yake karan gona can.
Shi ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Allah sarki, ya sace?
Eh, yarsa ce, ai kaga sai ai tuwo na mai na ko?
A ƙwarai ga nan ina daga nan ma sai ta bayu.
Ƙwarai.
Yi duka san hulan nan nace haka nace na ba mutum ta bayu, to ai wannan ya kai ai magana ta kare, kana son ta.
Ka an samu sai wani sun koyar da kai kake yi.
Baba, suna soyayya da sahabi.
Kada Allah gafara ce rufa mun baki kai da an yi magana sai ka so ko wani zancen sahabiyo sahabin me?
Oh, wane ne ma sabi ne?
Ma an saka tambaye shi ni ban san wanda yake nufi ba.
Ai waye sabi ne?
An gidan malam gane ne.
To kai ka haɗa kanka da wannan yaron. Ji ba ka ba? Ko ba kai da Allah yi ka ba ne? Ko kai aka ce kai kanka da kanka ba za ka wuce haka ba. To amma ka haɗa kanka da wancan yaron ka hanci yana kamar yana taba guda ka je ma hancin ya cire ya gaba. To ba kawai kana so magana duk ta kare kana so.
Ka buɗe baki ka ansa.
Hani wannan ma da zukon ma mai zakaran ne kana so.
A'a. Yo ai yana so ma mai gida ni yau ni sai ma ya ansa ai ni na riga ma na ansa masa ka san yaro ne Allah ya yi shi mai kunya wallahi tallahi.
Eh kare ka.
Ai yana so dama yar kunyan nan ce kai tashi ka shiga ciki.
To ai tun dan
Tashi ka shiga ciki. Ai yana.
ina lafiya, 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 yaya aiki, yaya ƙoƙari?
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode Allah.
To madalla, alhamdulillah. To dama ai na tura na ce a gaya ma ina neman ka.
Na.
To dama wani shiri ne dai muhimmi.
Na.
Ka gani?
Na.
To dama na shirya wani abu ne, to na ga duk ma abin nan ɗaya ne. Ba ma sai na ganka ba zan abin nan zan iya hukuncin komai. To amma dai mutumin da yake da wata riga a jikinsa to ba Cire ta sai ya sani. Ko ba haka ba? To shi ne na yi ba bayani. A taƙaice dai yarinyar wajenka.
Bayanin da yake malam bako, kana ji ko? Wato ya ganka cikin wani hali, ka ji ko? Kuma ya san babu wata hanya da za a bi a fidda kai cikin wannan hali sai dai ku zama ɗaya da shi, ku ƙara zama ɗaya don kun zama ɗayan dama. Ya ɗauki jininka ya haɗa da nasa, a gane ko? Don wannan zai taimaka maka. Yarinyar wajen ka ɗin nan ta sallah, kana ji na? Zai haɗa ta da ɗan wajensa
Nura ba?
Nura. Aure. Zai ɗaura mata aure da Nura. Ka fahimce ni?
Alhaji. Katse maka hanzari ba Alhaji. To Allah ka gafarce ni.
To.
Yarinya ta sallah dai an mata miji. Yaron sahabi dan gidan Aminin nan nawa. Ai an kusa ma bikin.
Ye, ashe baka da hankali ka? Kai kaji. Amma kai ku kai kwa. Allah ya rufa maka asiri ka kware kanka. Lallai lallai billahi alazim wannan yarinya idan baka baiwa Alhaji ita ba, baka baiwa dan Alhaji wannan yarinya ba, zaka fuskanci wulakanci. Billahi lazi. Ye, kana gidan Alhaji.
Ba komai.
Yau Alhaji ina ba komai a wannan magana.
Haba da Allah.
Ina ba komai a wannan magana. Yanzu mutum kamar wannan a garin nan kai magana Alhaji.
Na gode. Ai sai ka je.
Da Allah ya haƙuri.
Dama kiran kenan ku tashi. Nace ku tashi mu je ko?
Lallai talaka bai san talaka ba ne sai an gasa mu gujiya a hannu. Lallai lallai talaka bai san talaka ba ne sai an gasa mu gujiya a hannu. Wallahi ba dan Alhaji bai ce a dake ka ba. Allah duk tsufan nan naka fa bugun ka.
Ka zo mu tafi to Allah rabu da shi.
Tana ɗaki tana karatu.
Kira mun ita, mu sa ta a gaba. Wannan al'amarin ba fa na wasa ba ne.
Ta sallah. Ta sallah. Zo babanki na kiran karatu. Akwai himma.
Lalle mun more.
San da zuwa baba.
Yau sannu. Ta sallah.
Na'am baba.
Bari dai in gaya miki gaskiya. Alhaji Mansur mai kuɗin garin nan, wanda ke a sanin ki baki san cewa gidan nan nasa namu da yake a hannunsa yake ba a halin yanzu. Gonar da nake noma ya jingine ta a wurinsa take. Kuma yanzu yana nema ya tona mana asiri. Asirin mu zai tona da ta sallah. Abin da ke so da ke, ki rufa mana asiri. Alhaji Mansur ya ce yana son ya baki ɗansa aure. Nura.
Nura baba.
Nura ta sallah.
Ta sallah. Dole ki jimamin wannan abu. Wato ba ke ba ma ni kaina mahaifiyarki. Ki ga yadda zuciyar take ta farfasa ba akan wannan magana da na ji ta. Amma ba yanda za mu yi haka Allah ya kaddara mana. Kin ji? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Idan ba ki daure an yi wannan aure ba, to wato asirin mu ke kanki kin san tonuwa zai a garin nan.
Ita ba ta san gidan nan nasa a hannunsa yake ba.
Ƙarshen ta gaba ɗaya gidan dole ya ce mana mu fice mu bar mishi.
Bashin da yake bi na ta sallah. Ko da sana sayar ba zan iya biyan sa bashin da yake bi na ba. Daidai da kuɗin da nake fafutukan wannan aure naki tsakaninki da sahabi a wurinsa na ransa na ranta. Ban san cewa al'amarin zai juya haka ba. Duk irin wadaƙar da nake ta kuɗi akan harkar auren nan da duk takamata da wannan kuɗin nasa dai nake yi. To idan bawan Allah nan ya ce yau ya tona mun asiri, kuma idan kika ki magana ai asiri ya tona ko da.
Baba shikenan na amince zan aure Nura, amma ba wai dan ina son shi ba, zan yi ne saboda in faranta muku rai, kuma Hausawa sun ce wanda ya bi shi ma za a bi shi. Insha Allahu rabi babu wani matsala akai. Allah zai isar mana komai.
Magana gini.
Gini ana nan yadda kika san shi, kin san na riga na fara gini na tafi wata ƙasa na ce miki sai na dawo zan ci gaba. To yanzu tun da na dawo gini kawai ci gaba za a yi, filasta ce da kwano ba a saba.
Kwanakin baya na aiko da shanu guda biyu. Na ce a sai da su, nawa aka sai da su?
70,000.
Haba Hassan, yaya za a yi ka je shanu manya-manya guda biyu ka sai da su 70,000, kwanaki na Alhaji ƙwaya ɗaya ma 60,000 aka sayar. Ya za ka yi min?
Damuna sai da nashi ba. Shanu inda damuna ne kin san ba tsada suke yi ba, kuma ke kika ce a nan lokacin a sayar.
Amma gaskiya Hassan ka bata min rai. Yanzu ya magana Ahmad tukunna?
Yana nan ya mace in gaya miki har yanzu.
In ce dai bai ƙara wani.
Ba wani aure da ya ƙara. Har gobe jiya ma muna tare da shi. Ya da shekara 100 shi yana nan.
To shikenan ga wannan. Ka bashi. Ka ce idan na kashe wutan gaba na zan zo.
Kuma ina nan ma ina ƙoƙarin zan sai masa mota. To amma saboda ina da abubuwan da yake gabana, shi yasa ba zan zo kuma ba zan sai mota ba tukuna.
In Allah ya zan gaya mishi.
Wannan kuma ka ƙara akan wannan 70,000 ɗin a ci gaba da harkar gini.
To. A ci gaba da gini? To ba wani abu. In Allah ya dafa za ki gani.
Saka ya su saka ya.
Sabi.
Haji Sabi. Abdul ya aka yi ne?
A to jira nake dama ga za a zo guri na.
Bari in zauna. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nura.
Ko da jira tun na ku je.
Kaga.
Muna tara bankati, ka san abin. Sai na Nura.
A wani Nura?
Na bayar an kai mai gida, amma gwandan ƙara bashi a cikin jama'a. Tunda da shi ake.
Na da washi aka wa Nura nasa daban.
To ai ya za a yi? Yawwa. Nura, ina ji ka za ku haɗu da Bala ana. In ka haɗu da shi ka bashi.
Balalas ko?
Ka bashi.
Abdulkadir riƙe wannan.
Saboda
Sahabi. Wannan katin aure ne ko?
Sha baka duba kwanan watan ba kwanan.
Kuma naka ne.
Eh.
Ba shakka.
Rawa nake takun ban haushi da kai nake murya duk kaushi ɗan zakan dole ka gaishi dole ka ƙyale tamkar gaushi yake da ka ɗauka zai kuna. Ina fito don nuna bajinta ga sahiba mai kyau na halitta ta sallani kamkin cancanta na saki so mai kyau da nagarta ruwan zuma sha sai don ƙauna. Wanda ya nemi da mini hanya ba shakka zan sa shi ajiya saboda harkata ba kunya gani da zafi ba na sanya a kansa ni fa ake zarge na. Kai ja'iri maza tashi ka zura farin cikin kwada magora batanta ma fa isar fa na hura na makashi ko ishara irin kusan ni ba su gabana.